A cewar Kwamishinan Yaɗa Labarai, Matasa, Wasanni da Al'adu na jihar, Honorable Sagir Musa Ahmad, daga cikin adadin kuɗaɗen da aka amince da su, an ware Naira biliyan 1 da miliyan 575 domin biyan kaso 30 cikin 100 na kuɗin da aka ware don sayen famfunan ban ruwa guda 35,000 waɗanda za a raba wa manoma a dukkanin ƙananan hukumomi 27 na jihar Jigawa. Honorable Sagir Musa ya bayyana cewa famfunan ban ruwan da ke aiki da fetur za su taimaka wajen inganta aikin noman rani tare da ƙarfafa matasa wajen rungumar noma a matsayin sana'a da kasuwanci. Haka kuma kwamishinan ya ƙara da cewa majalisar ta amince da kashe Naira biliyan 1 da miliyan 649 domin sayen murhunan zazzaɓar shinkafa guda 52 da kuma na'urorin busar da amfanin gona masu amfani da hasken rana guda 13 domin rabawa matasa a matsayin shirin bunƙasa tattalin arzikin matasa. Ya ce kayan aikin, ciki har da na'urorin sarrafa shinkafa, za su taimaka wajen inganta darajar noma, samar da ayyukan yi da kuma rage talauci a jihar. Bugu da ƙari, Honorable Sagir ya bayyana cewa majalisar ta kuma amince da kashe Naira miliyan 240 da dubu 600 domin siyan kayan ofis ga wani shiri da Bankin Duniya ke tallafawa mai suna Sustainable Power and Irrigation for Nigeria. Ya ce dukkan waɗannan amince-amince da shirye-shiryen suna cikin manufofin maki guda 12 na Gwamna Malam Umar Namadi, musamman ɓangaren inganta noma da amfani da injina a harkokin noman. A tattaunawar mu da babban sakataren gwamna akan harkokin 'yan jaridu, wato Chief Press Secretary, Alhaji Hamisu Muhammad Gumel, ya bayyana yadda tsarin gudanar da kuɗaɗen da aka ware kamar haka.
Gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Namadi ta sahale kashe kuɗi naira biliyan 3 da miliyan 200 domin harkokin al'amuran gona da kuma bunƙasa matasa. Shin kusan wane irin al'amura za a gudanar da wannan kuɗaɗen a faɗin jihar Jigawa?
To, assalamu alaikum jama'a masu kallo da sauraron mu. Da farko dai, kamar yadda aka sani, gwamnatin jihar Jigawa ta ɗauki wasu ɓangarori na musamman na rayuwar al'umma da muhimmanci. Misali, a lokacin da wannan gwamnati ta hau, kamar yadda kowa ya sani ne cewa akwai wasu ƙudurori guda 12 da mai girma gwamna ya zo da su wanda ake kira 12 point agenda, su ƙudurori 12, wanda a cikin wannan ƙudurorin ya ɗauki wasu muhimman ɓangarori na ci gaban al'umma irin su ɓangaren noma, ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren samar da ayyukan yi da samar da sana'o'i ga matasa, ɓangaren tsaro da ɓangaren abin da ya shafi harkar kwamfuta ɗin nan na zamani. To, a wannan zama na kwanakin nan da majalisar zartarwa ta jihar Jigawa ta yi, kuma kamar yadda na faɗa da farko, daga cikin muhimman abubuwan da gwamnatin ta sa a gaba shine ɓangaren harkar noma. Saboda kamar yadda aka sani ne, mutanen Jigawa ma mafi yawa daga cikin al'amuran sana'o'insu shine ya shafi harkar noma, kuma kusan kashi 70 zuwa 80 na al'ummar jihar Jigawa sun dogara ne da harkar noma wajen samarwa da kansu abinci da kuma sauran al'amuran rayuwa. To, shi yasa da wannan gwamnati ta zo ba ta ɗauki al'amarin wannan noma da wasa ba. Duk wani abubuwa da za ga ana ba wani ɓangaren noma a muhimmanci. To, a wannan zama da majalisa ta yi na kwanakin nan, har ila yau an fitar da wasu gagaruman ayyuka kamar yadda ka faɗa na an ware a zaman farko da aka yi na wancan makon, an ware kuɗi kusan naira biliyan 3 da miliyan 200. Wannan kuma an za a karkasa su ne wasu abubuwa da suka shafi harkar noma. Daga ciki akwai samar da injinan ban ruwa masu aiki da man fetur wanda ake man fetur guda 35,000, wanda za a siye su, za a raba su a cibiyoyin harkar da ake harkar noman shinkafa da sauran harkokin noman rani a wannan jiha. Wannan cibiyoyi guda 13 wanda suke ce musu cluster farming. So za a raba wannan injinan ga manoma wanda za a siye su a kan naira biliyan 1 da miliyan 575 daga cikin wannan amount. Har ila yau kuma a cikin wannan dai ƙuduri na majalisa akwai samar da aikin samar da ruwan sha da za a yi a garuruwan Dutse da Ringim da Kazaure, wanda wannan aiki Na gagarumin aiki ne wanda zai samar da ruwan sha wanda zai ci kuɗi aƙalla miliyan 214, 777,904. Wannan dama kamar yadda aka sani, tun da wannan gwamnati ta zo ta hau kan karagar mulki, ana ayyukan samar da ruwa a garuruwa daban-daban, daki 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 a cikin. To wannan karan yanzu an ware wannan manyan garuruwa guda uku, wato da babban birnin jiha Dutse wani ɓangare nasa. Kada a manta cewa akwai babban aikin ruwa da ake na samar da ruwa a Ringim, wani a Dutse, wani wanda baya cikin wannan, amma wannan wani ɓangare ne kuma za a samar da wannan ruwan, sannan kuma da garin Kazaure da kuma Ringim. So har ila yau kuma a cikin wannan dai ƙuduri na majalisa akwai ƙudurin da majalisa ta amince za a samar da injinan zazzaɓa shinkafa da kuma injinan da ake busar da amfanin gona guda 52, wanda su ma za a saye su akan kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 649 da dubu 324 da kobo da naira 180. To su kuma wannan su ma injinan za a raba su ne wuraren da ake, musamman wuraren mu na fadama da ake noman shinkafa, dan a inganta harkar samar da wannan harkar noman da ake samar. Idan ba a manta ba, gwamnatin jihar Jigawa a faɗin Najeriya ita ce kan gaba wajen bunƙasa harkar noma. Ba wai bunƙasa harkar noma ta hanyar samar da kayan aiki da tallafa manoma ba, a'a, hatta harkar noma ma an zamantar da ita. Dan yanzu duk wannan kayan aiki da kake gani ana maganar siyan su, kayan aiki ne na zamani wanda za su inganta samar da amfanin gonar fiye da yadda ake samu.
To ranka daɗe, jihar Jigawa tana ɗaya daga cikin jihohin da kusan sana'ar su kaso 80 ko na su ce kaso 90% al'amuran noma ne. Kuma tana da matasa da dama waɗanda da yawa za ka gan su suna fita kudu su je su cirani da sauransu. Kuma a cikin wannan a ƙudurin gwamnati ta ce al'amuran noma da kuma bunƙasa matasa. Shin ta wani hanya kake ganin wannan al'amuran da ka zayyana a yanzu zai bunƙasa matasa? Kuma wani irin tsari aka bi domin ganin cewar waɗannan waɗanda aka lissafo su manoma ne waɗanda za su amfana da waɗannan kayayyakin da suka?
To dama babbar hanya ta samarwa da matasa abin yi shine a koya musu sana'o'i ko kuma a samo musu da jari. To kamar yadda na gaya maka, ita jihar Jigawa babban abin da ta dogara da shi kuma take tunƙaho da shi shine noma. Saboda haka sai wannan gwamnati ta ga cewa ai hanya mafi sauƙi da za a bi kuma a samo wa waɗannan matasa abin yi, sana'o'i da aikin yi, shine ta a cikin wannan harkar noma ɗin. Saboda haka sai aka ƙirƙiro da wannan. Yanzu a wannan harkar da ake, mutanen da suke gwamnati take tallafawa, akwai matasa da aka zaɓa. Kar ka manta cewa akwai umarni da aka ba shugabannin ƙananan hukumomi da girma gwamna ya ba su cewa kowane shugaban ƙaramar hukuma aƙalla zai ware hekta 100 aƙalla kenan, wanda wani ma zai yi fiye da haka, hekta 100 wanda zai zaɓi matasa wanda za a ba su, kuma za a ba su, za a ƙarfafe su, a ba su kayan noma ɗin, a ba su kuɗaɗen da za su sayi kayayyaki da kuma kayayyakin irin su taki su a ba su bashi wanda za su je su yi wani aiki. Kuma ana yin wannan. Kuma akwai matasa da ake koya musu sana'o'i daban-daban. Farkon zuwan wannan gwamnati, ɗaya daga cikin abubuwan da mai girma gwamnati ya fara shi ne kafa hukuma sukutun ta samar da aiki da sana'o'i ga matasa. Ita wannan hukuma zuwa yanzu haka aƙalla ta samar wa da matasa a faɗin jihar Jigawa sama da 200,000 aikin yi. Akwai wanda aka koya musu sana'o'i daban-daban, akwai wanda aka ɗauke su aka koya musu aikin gyaran injin tuƙa-tuƙa ɗin da ake, wanda da sai an je wasu maƙwabtan jihohi an ɗauko wanda zai gyara, ko kuma ana jira a je a nemo. To kusan an zaɓo matasa daga kowace mazaɓa, an zo an zaunar da su, an koya musu, sannan kuma gwamnati ta raba musu kayan aiki, ta ba su babura, ta tura su. Akwai wanda aka koya musu gyaran haɗa gyara da kuma haɗa wannan na'ura ta sola ɗin nan. Akwai wanda aka koya musu sana'o'i irin su na ɗinki. Sannan kuma a ɓangaren gona ɗin, kar ka manta, gwamnatin jihar Jigawa ita ce ta fara kafa kamfani mai zaman kansa wanda ake cewa Jigawa Agricultural Mechanization Agency. Shi wannan kamfani an kafa shi ne sukutum don ya inganta da bunƙasa harkar noma, ya mai da shi a zamanance. Mai girma gwamna ya je ya yi odar traktoci noma da motocin noma Da motocin wanda combine harvester, motocin casar shinkafa da alkama da sauransu. An shigo da su, sannan kuma aka ɗauki matasa su 30, wanda matasan nan graduate ne, aka kai su ƙasar China, suka yi wata da watanni, aka koya musu. Da suka dawo yanzu su ne suke haɗa wannan kayan aikin noma da ake zuwa su. To wannan ƙuduri ne na ganin cewa lalle lalle an inganta harkar noma, wanda da mu yadda muka taso muka san harkar noma, ana yin noma ne don a ci abinci kawai. To amma wannan gwamnatin jihar Jigawa ta ɗauki cewa harkar noma ba wai cin abinci kaɗai ba ne. Noma ya zama sana'a, ya zama business. Saboda haka yanzu a jihar Jigawa mutum zai yi noma, zai ciyar da iyalinsa. Akwai mutanen da matasa ga suna dama sun Allah ya azurta su ta hanyar noman nan. Wasu sun sai gidaje, sun sai motoci, sun bunƙasa sana'o'insu. Duk da wannan harkar noma da noma ma da kyar ake, sai ma mutanen su fita su riƙa tafiya cirani. Yanzu haka in ka duba yankunan da da ake tafiya cirani da an ragu saboda sakamakon wannan bunƙasa harkar noma da ake.
Haka ka yi batun ruwa wadda za a samar a kusan manyan birane guda uku. Shin wani irin tsari kusan aka bi in ka duba cewar a birnin Dutse akwai Dutse Greater nan da kusan a gwamnatin jiha da kuma gwamnatin tarayya suke ƙoƙarin samar da ruwa a birnin Dutse gaba ɗayanta? To shin yaya kusan tsarin yake?
Yawa, kamar yadda na fara bayani ɗazu, shi wannan Dutse Greater Water Works, shi wani kamar yadda ka sani, shi babban birnin jihar Dutse, tun da aka kafa shi ba shi da ruwan sha, sakamakon yanayin duwatsu da waye, ba a samun ruwa a yankin. To kuma gwamnatoci da suka gabata sun yi iya bakin ƙoƙarin su dama. To wannan gwamnatin da ta zo, ɗaya daga cikin matakan ta ɗauka shine haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya, ganin cewa an samo wa da Dutse wannan ruwa. Yanzu haka aikin ya kan kama, kamar yadda ka sani, aiki ana nan ana yin sa, ana jawo ruwa tun daga Sintilmawa can Ringim. Kuma za a insha Allahu nan da 'yan watanni kaɗan birnin Dutse zai samu ruwan sha, wanda a tarihin wannan gari ba ta samun ruwan ba. To wannan kenan. Sannan kuma akwai hukumomi, akwai ma'aikatar a samar da ruwan sha ta jiha, ƙarƙashin da akwai hukumomi irin su Ruwasa, wanda su kuma suna waɗannan, suna da ayyuka da suke samar da ruwa a yankuna daban-daban daban-daban. Wannan wanda na faɗa nan guda uku da za a yi a Dutse da Kazaure da Ringim, wannan baya cikin wancan Dutse Greater Water Works. Wannan kuma wani ɓangare na samar da ruwan sha wanda ake yin su don ƙana ƙarƙashin wannan hukumomin daban-daban.
Masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji wani irin kira kusan za ka yi da al'ummar jihar Jigawa, duba da irin wannan ɗimbin alkhairi da gwamna Malam Umar Namadi yake kawowa, musamman ɓangaren noma da ɓangaren ruwa. Ba za mu je kan ɓangaren ilimi ba sai a nan gaba. Me za ka ce ga wa'annan al'umma, musamman waɗanda suke fita cirani, matasa da sauransu?
To, abin da zan ce ga mutanen al'ummar jihar Jigawa, yawanci abin da ke fitar da mutanenmu a dama rashin abin yi ne. Musamman ni kamar yankin da na fito a nan jihar, ɓangaren Gumel, yanki ne wanda shi yanki ne ba a noman rani, kamar yadda aka sani damuna ce, kuma damunan ma 'yan watanni ne ruwa ya tafi. To ana gama aikin gona, za ka tarar da duk wani matashi, wani maji ƙarfi ya fita ya tafi. Su ne Abuja, su ne Lagos, su ne Port Harcourt da sauran, ana tafi ana ta neman kuɗi haka, ba za a dawo kuma sai wata damuna. To yanzu gwamnati ta fito da abubuwa wanda za su sa mutane su zauna a gida. Misali, a yankin da nake gaya maka cewa ba a noman rani, yankin da ake cewa offland, yankin masarautar Gumel, akwai aikin noman rani da aka ƙaddamar na amfani da hasken rana, samar da ruwa ta hasken rana a wani gari da ake cewa Lallashi a ƙarƙashin a ƙaramar hukumar Maigatari. Wannan ina gayyata ka kai ma, ya kamata ka je ka ga wannan aiki ne wanda a watannin baya da suka gabata mai girma gwamna ya je ƙaddamar da shi. Wani gagarumin aiki ne, wannan yanki ne da idan ruwan damuna ya ɗauke babu wanda ya taɓa tsammanin za su, amma yanzu idan ka je wannan yankin za ka ga mutanen yankin ba sun daina fita cirani. A garin Lallashi za ka je ka ga ana noman dankalin Turawa, dankalin Hausa, ana noman wake, duk kuma ta hanyar ban ruwa. Ana noma tumatir, ana noman alkama da shinkafa, duk wani abu da ka sani ana yin sa ta harkar noman rani. Yanzu wani mutanen garin noman albasa ga shi duk suna yi. Idan ka je za ga, to kaga wannan abin ya taimaka wajen rage mutanen da za su tafi wani cirani. Dama cirani ana tafiya ne a je a nemo kuɗi, saboda in damuna ta wuce sai kuma duk tsawon watan za a zauna ba a komai a gida. To alhamdulillah, gwamnatin jihar Jigawa Ta tashi tsaye, ta fara samarwa da al'umma mafita, hanyoyin da za su ga nan gaba. Fatan da mai girma gwamna yake shine kowane ɓangare na jihar Jigawa za a riƙa yin noma sau uku a shekara.
Masha Allah.
Kuma yanzu haka a yankunan da suke da fadama, musamman yankunan Haɗeja Valley, ɓangaren Ringim, da wasu ɓangaren gefen Birnin Kudu da ɓangaren Dutse, an fara irin wannan wanda ake noma shinkafa sau biyu, a zo a noma alkama kuma.
Game da wannan ci gaba, Muhasa TBR ta ji ta bakin wasu matasa da ke jihar.
To wannan gwamnati ta mai girma Ɗan Moɗi da muke ganin irin ƙoƙari da bunƙasawa da take birni da karkara, to ta ware wasu maƙudan kuɗaɗe don ta tallafi matasa waɗanda suke fita waje da kuma namu na gida. To ni wannan gwamnati a harkar noma da take yi, so to ni wannan gwamnati ba abin da zan ce da ita sai godiya. To in Allah ya yarda, matasanmu da suke fita waje wallahi ba za su fita, sai dai wasu su shigo mana. Kuma ka san shi gari sai da baki. To inda baki suka shigo, to sai kaga an samu yalwatuwar gari, gari ya ɗaukaka, kaji ana faɗarsa a duniya ma ba a cikin ƙasanmu gaba ɗaya ba.
To gaskiya ba abin da za mu ce ga mai girma gwamna akan wannan yunkuri da yake na inganta noma a jihar Jigawa, musamman wajen tarakta da ya sayo da kuma ba da tallafi da ake bawa matasa wajen empowerment, wajen su dogara da kansu ta harkar noma. To duk za mu iya ba da shawarwari akan wannan abu, musamman wajen ta yadda za a raba abin. Allah ya sa mai girma gwamna da shawarwari da ake bayarwa daga ofishin shi SA nasa da kuma duk wasu kwamishina na agriculture, ya kamata a ce duk wani manomi da zai je shi, a ce wannan takin da za a ke bayarwa ya je wajen ainihin manoma. Saboda za mu iya tunawa cewa akwai wani tsari daga baya da aka yi cewa manomi yana gona taki ya riske shi. To muna so irin wannan a ce ya inganta, a ce takin manomin shi ya samu wannan taki, domin gaskiya duk Jigawa suna godiya ga mai girma gwamna, kuma wannan abu ne wanda zai ba da gudunmawa sosai a harkar inganta Jigawa. So mun Jigawa ba abin da muka dogara da shi kamar noma.
To muna godiya ga gwamnatin Malam Umar Namadi Dan Modi kamar da ta tallafa mutane a harkar noma, ta bunƙasa harkar noma, ta sa maƙudan kuɗaɗe a ciki domin a tallafi matasa 'yan uwanmu. Domin irin wannan ya sa mun rage fita waje cirana kamar maƙotan ƙasa. To muna godiya, Allah saka wa Malam Umar Namadi Dan Modi da alkhairi da irin wannan tallafi da ya sa a harkar noma. Kaga matasa za su samu dama, mutum ya samu ya ɗan taimaki kanshi, ya taimaka 'yan uwan shi, ya taimaka iyayensa.
Muna godiya da wannan gwamnati take ba mu tallafi na game da noma. Alhamdulillah, wannan gwamnati muna mata godiya sosai da matasa suke samun sana'o'in yi, suke yanzu ba sa fita zuwa rani da me. Yanzu mun samu gwamnati mai adalci, mai kyautatawa, tana ba mu tallafi muna yin noma. Muna godiya sosai da wannan gwamna.
Da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin a madadin gidan TV da rediyo na Muhasa. Sunana Ali Rabiu Ali daga fadar gwamnatin jihar Jigawa.